Assalamu alaikum. Wato idan kuka tuna kwanakin baya, mutanenmu, Operation Fansan Yamma, an kira mu aka ce bandits sun kai hari wani ƙauye a nan a Zamfara. Muka zo muka biyo wannan. To garin bin waɗannan bandits ɗin, ashe akwai su kuma wayansu 'yan vigilante wanda su ma sun je su ƙara ƙarfi a kori bandits ɗin daga ƙauyen. To suna dawowa, to mu kuma da muka zo mun gansu a wurin, muka ga suna gudu kuma sun yi kama da bandits, da kayan da suka sa da yadda suke abubuwa, sai suka yi mana kama da su bandits ɗin da aka ce suna aiki sun kai hari a wannan ƙauyen. So mutanenmu sai suka harbi waɗannan mutane, suna ganin kamar bandits ne. So sai daga baya, bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai aka zo aka ce ai mun yi kuskure, cewa mutanen nan da aka harba ba bandits ba ne, amma mutanen ƙauyen ne, mutanen vigilante. So daga jin wannan muka zama ya tayar mana da hankali, don duk lokacin da muka sami irin wannan, aka samu a wani civilian ya ji ciwo ko aka kashe shi garin wurin aikinmu, yana ƙona mana rai sosai, yana ba mu takaici. So nan da nan daga jin wannan muka sa kwamiti daga Abuja ya zo nan Zamfara, aka yi bincike a tabbatar mana da cewa menene ya faru, su waye aka kashe. A kwamitin ya zo so biyu yana zuwa, ya je ƙauyen, suka yi maganganu, aka duba abin da ya faru, aka ga wanda aka harba ɗin. So suka tabbatar mana lallai cewa mutanen ƙauyen ne ba bandits ba. To shi sa da suka koma, da muka ga haka ne, mun yi kuskure, muka ce dole mu zo mu jajanta waɗannan mutane da abin da ya faru da su, mu ba su haƙuri, mu tabbatar musu da cewa wannan abun ba da gangan aka yi ba. In fact, ya ƙona mana rai fiye da yadda suke zato. Muna tare da su duk aikin da muke saboda mu tabbatar cewa akwai zaman lafiya. Za su iya walawa su yi kasuwancin su, yi noma su, duk abin da suke so su yi a cikin lafiya da tsanaki. So wannan abin da ya faru ya ɓata mana rai, ya ƙona mana rai. Shi sa muka zo muka ba su haƙuri, mu jajanta musu, mu ga kuma abin da za mu yi. Wanda ya riga ya rasu ba yadda za mu yi, ba za mu iya dawowa da shi ba. Wanda ma ya ji ciwo kamar ya karye ko, ba za mu iya dawo da shi kamar yadda yake da ba. Amma dai mu za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mun sanyaya musu zafin wannan abin da ya faru. To dalilin da ya sa muka zo kenan, mun gansu, mun yi magana da su, mun tabbatar musu da cewa muna nan tare da su, kuma za mu ci gaba da yin komi za mu iya yi mu tabbatar cewa an rage musu zafin wannan abin da ya faru.
Me kuke yi don rage?
Wato lallai duk lokacin, kamar yadda na ce muku da fari, duk lokacin da wannan abin ya faru yana ɓata mana rai sosai. So duk lokacin da ya faru mukan sa kwamiti ya duba me ya faru, me ya kawo wannan kuskuren da aka yi, so da mu tabbatar cewa zuwa gaba ba za a sake irin wannan kuskuren ba. So wannan ma haka mun zo an yi, kwamiti ya yi aikin shi, an binciko duk abin da ya faru daga lokacin da abin ya fara har lokacin ya ƙare. An ga duk abin da ya faru, an ga inda aka samu gap. So insha Allahu, a operations ɗinmu nan gaba za mu tabbatar cewa at least wannan mistake ɗin ba a sake ba. Kuma kullum haka muke, kullum dama muna dubawa yadda za a tabbatar cewa ba a yi irin wannan mistake ɗin ba.
Your Excellency.